Kenan kai kuma baka magana, kai shiru kamar kurma, ko wani abu kake tunani ne? Ba shi a ciki.
Wani har wani haɗarin yake yi, ko me aka yi mashi oho? Ka ci da shi.
Maira, na san wannan wasa kike min kuma shirin ki ne.
Haba ƙawata, ke dai sanin kanki ne, kin san ko da zan yi wasa ba zan taɓa yin wasa da Yaya Aminu ba. Wallahi wannan saƙon da kika gani daga gare shi take.
Kina nufin yanzu ya Aminu yana so na kenan?
Ah, ƙawata ke da.
Amma gaskiya na ji daɗi.
Ah.
Kai.
Salamu alaikum.
Kaga mutanen Turai suna jin daɗin kafa.
Wani daɗi. Wai kai tsaya ma. Aminu, dalla me aka dafa a gidan nan, yunwa nake ji.
Wallahi ban sani ba, dan ka gani ko yunwa ma bana ji.
Ah, to tunda ka riga ka ci wani abu, ai dole ba za ka ji yunwa ba.
Ka dai bar kawai. Wallahi ko cajin ɗin nan a dole nake yin sa.
Me ya faru?
Ni fa wallahi zuwa ƙauyen nan ma san yin sa nake ba, kawai dan dai Abba ya ce sai mun je ne.
Aminu, me kake da shi mai muhimmanci da har ya fi zuwa ziyarar da za mu yi kaka?
Ba za ka gane ba. Wallahi akwai wata harka da nake kulla, kuma tafiya ƙauyen nan zai iya rusa komai.
Wannan wani abu ne haka da kake abu ne, menene shi?
Ki dai ka bari ko in dai lokacin yanzu zaka sha labari, zaka sha mamaki, zaka ji koma menene.
Tambaye ka ne, wani abu ne ka gaya mun. Aminu, zumunci fa yana da muhimmanci. In muka je bai fi kwana ɗaya ko kwana biyu za mu yi mu dawo ba. Mahaifiyar mahaifinmu fa, haba. Idan ba mu je mun yi zumunci da su ba, da wa kake so mu yi? Kuma abin da ka gaya mun kace mun ranar da muke kace rabon da ka je gurin kaka tun kafin na tafi school last zuwan da muka yi da kai, har yanzu baka je ba har na dawo.
Wallahi wuni ɗaya zai iya rusa mun komai.
Ba na serious, dala ka tashi ka neman abinci da Allah a cikin gidan nan. Yunwa nake ji.
Labulan nan.
Salamu alaikum.
Kaga autar jika. Na waya?
Na'am kaka.
Ke kaɗai?
Wallahi duka gidanmu muka zo.
Salamu alaikum.
Kai sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. A'a Amina.
Na'am.
Sannun ku da zuwa, sannun to bismillah a zazzauna, a zazzauna. Kai gida yau ya cika. Masha Allah. A'a kai sannun ku da zuwa.
Kai bari ka ji. Wallahi tallahi ba ni ba ka. Kai bari in ga maka ma. Wanda ma yake tare da kai wallahi ba ni ba ni ba shi wallahi.
A wani dalili kuma Salihu?
Kar ka bana rayuwa a nan. Duk labari yana zuwa kunne na, kuma ni ina da gani ina da asali.
To ai ni ma ina da asali.
Jamaluddin kenan. Ai rayuwar da muka yi da kai a baya a bisa rashin sani ne, amma yanzu da kowa ya gane na kowa ya kama layinsa.
Ban yi mamakin haka daga gare ka ba, duk da dai na san cewa kai abokina ne wanda nake ji da kai.
Kai bari in ga maka wata magana. Billahi lazi wanda ma nake ciki ɗaya da shi zan iya rabuwa da shi. Ballantana kai a haɗuwar layi.
Gaskiya ne, ban ga laifinka ba, amma ka sani cewa ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma duk ɗan halak baya manta halacci.
Jamaluddin kenan, aikin ɗan maciji bai cika ba tunda har yana zaluntar ɗan adam. Kun bari in ga maka masu iya magana suna cewa kama da wani batawa ne. Da haka komin dare gari zai waye. Da haka na barka lafiya.
Ana ka taho ba za kana mutane.
Kai, gaskiya kaka kin iya damu wallahi.
A'a.
Kin kan da nake wani santin fura kamar na fa.
A to ba dole in iya damun fura ba, furan mu ta ƙauye mai daɗi. In kana son ka sha ta, ka zo ka zauna a nan ka sha furan nan.
To, Hajiya, banda abinki, yaran da aka haifa a birni suka girma a can, ai ba za su iya zaman ƙauye ba.
Ah, amma kai za ka iya zaman ƙauyen ko?
Wai kaka, to wai ke me yasa ba kya son zuwa birni?
Ƙyale ne zama na a ƙauye na. Ai ku sai 'yan birni, birni sai 'yan birni.
To amma dai wannan zuwan da muka yi, ki ma shirya don tare da ke za mu koma. In ma baki shirya ba, sai mu tafi can dan mu muna da komi da komi.
A kin ji yarinya. Kuna da komai da komai. Hatta zanin to zanuwan ki kenan, kina da zanuwan da zaki ban kenan.
To ai zani da zai miki. Ki ga duk kin tsufa ba, kaka.
Kai, ke Nuwaira, ki ƙyale Hajiya ta huta da dogon surutu.
Ƙyale ni da ita. Yaushe wata shekara nawa? Na fa daɗe fa ban ganta ba. Ko wata da watanni ban ganta ba, yanzu kuma na ganta. Ai ƙyale mu kawai.
Kin ga abin da nake ga miki. Maganin ki kenan, ba a shiga tsakanin Hajiya da Nuwaira fa.
Ai baka sani, ai baki sani ba ma. Ai Nuwaira ai zama za ta yi ma a nan ta yi min hoto. Ba za ta koma ba ko?
Ƙwarai kuwa. Ina tare da ke.
Kin ji ki? Ke? Wa zai baki a nan gurin? Babu inda zaki zauna, kafan mu kafan ki kafan mu za mu tafi.
Kai dai da ba za ka zauna ba, ka ƙyale mai zama i zauna. Ka tafi can birnin ku, ka je can kai ta zaman ka a birnin ka. Ka ƙyale min ita.
To ai babu komai, Hajiya, in dai har ta amince sai ta zauna din ai.
A'a, ta gashi mako ta yadda.
Ƙawata kenan. To ai ke ki gode wa Allah, dan akwai irin mutanen da irin wannan rayuwar taku suke so amma ba su samu ba.
Lallai amma Nurayya kin ci abinci. Yanzu ina wani abin jin daɗi a cikin wannan ƙauyen, ƙauyen da kullum muke shan wahala. Ku kuma 'yan birni kuna can kuna jin daɗin ku.
Hawa dai. To ai ke ki gode wa Allah, dan akwai irin mutanen da irin wannan ƙauyen suke nema amma ba su samu ba.
Eh to kuma gaskiya haka ne, alhamdulillah. Ni ko ina Jamaluddin?
To ai ke zan tambaya, dan ni tunda na shigo ma ban neme shi ba. Shi yasa ma na zo wajen ki dan na samu labarin sa.
Ni kuma? To wallahi kin ga dai muna ƙauye ɗaya amma sai na daɗe ban gan shi ba.
To ke da garinku?
Wallahi.
To shikenan, ba matsala. In Allah ya kai mu anjima daidai yamma sai mu je kira kani mu duba shi ko?
Yauwa, yanzu dai na yadda, sai mu je tare ma mu gan shi ko?
To shikenan, ba matsala.
To mu je.
Lafiya ne?
Lafiya ƙalau.
Sha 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 marar hankali, wawuya, wacce bata san inda yake mata daɗi a jikinta ba. Me kika biyo ni gidan mu kin?
Haba Salihu, lafiya kuma?
Lafiya ke kika santa. Ko ba lafiya ba? Ke kika santa. Ke bari in ga miki ta magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah. Idan kina son kanki da arziki, kina son kanki da lafiya, kar ki kuskure ki sake zuwa gidanmu. Kin ji na gaya miki? Kar in ƙara ganin ki a gidanmu wallahi.
Haba Salihu, ni ce fa Nuwaira, ko baka gane ni ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina sane kuma na san da ke kar ko an gaya miki na makance ne. To bari in gaya miki ta magana. Babu ni babu Jamaluddini. Kwarai kuwa, ko baki ji ni ba ne?
Haba Salihu, me ke faruwa ne haka?
To bari in gaya miki ta magana. Wallahi tallahi na faɗa na ƙara faɗi. Ba ni ba Jamaluddini, wanda ma yake tare da shi ba ni ba shi. Saboda ni ba zan iya zama da wanda bai san asalinsa ba. Kin ji na gaya miki ko? Da haka ki fita daga idona, wallahi kan ƙara ganin ki nan. In na ƙara ganin ki a ƙofar gidanmu, wallahi irin ke dushe na ɓata miki.
Wa me zaki da wannan ne yau?
Doya da kwai za mu ci a gidan nan, kaka.
Doya da kwai?
Abincin ranar mu.
Ki ce na zama yau ya birni. Kuma yanzu doya da kwai ne zai ɗauke mu a cikin gidan nan sai mu ƙoshi?
To ai kaka, wannan da kike ganin shi idan muka ci sai dai mu yi ta shan ruwa, ba ruwan mu da wani jin yunwa.
In ta shan ruwa kamar bakan gizo.
Salamu alaikum.
A Larai. Wata sabon gani.
Ina wuni kaka?
Da yake kin ji ƙawarki ta zo.
Wallahi ba haka ba ne kaka, kin san ai na saba zuwa dama in dan gaida ki.
Ayo, ai ba na ganin ki ni sai ta zo.
A ina kaka, wallahi ba haka ba ne ba.
To ƙawata, yau kuma da me aka zo mana?
In ban da abinki, ai zuwa ne na musamman na kawo kaka ziyara kuma na gaida ita, sannan ke kuma sai mu gaisa da ke.
A ke dai ke faɗi gaskiya dai. Ki faɗi gaskiya dai. Yaushe rabarki da ki zo gidana? Ai kin daɗe. To ba damuwa ai. Kina nan ƙalau.
Lafiya ƙalau wallahi. Ya gida?
Ban taɓa gane hakan ba sai da na girma. Tabbas akwai wata a ƙasa. Ban san asalin mahaifana ba. Ya zama dole kaka ta gaya min.